Ga dai matashiya Iyal Akunda tana tafiya, amma a cikin zuciyarta akwai razani. Watanni 5 kacal ta yi tana koyon harshen Jamusanci, gashi kuma yanzu za ta yi jaraba ɗaukar aiki da Jamusancin. Ma'aikatan wani asibiti a Düsseldorf ne suka zo nan Namibia daga Jamus don ɗaukar matasa aiki.
Sunana Yallo Akunda, shekaru na 23, ni ba ni da aure kuma ba ni da yara.
Iyal Akunda ta karanci aikin jinya a jami'a kuma yanzu ba ta samu wani aikin a Namibia ba. Kusan dukkanin ƙawayenta irin wannan labarin suke da shi, saboda tattalin arzikin Namibia yana cikin garari. A yanzu matashiya Iyalu tana zaune a wurin wasu 'yan uwanta, amma tana fatar samun aiki a Jamus wanda zai bata damar ɗaukar nauyin ɗawainiyar gidansu.
Ina ganin dama ce mai kyau samun aiki a Jamus zai bani damar kyautata rayuwata da bunƙasa aikin da na karanta da ma duk abin da nake son yi a nan gaba.
Shugaban ƙungiyar malaman jinya ta ƙasar Namibia ya buƙaci gwamnati ta ƙara zuba kuɗi a wannan harka. Ya ce a ƙasar su babu ma'aikata sosai a asibitoci, kuma yana zulumin duk ɗan ƙasar da ya samu aiki a ƙetare ba zai dawo gida ba.
Bai kamata gwamnati ta zira ido tana ganin haka ba, kuma gwamnati ya kamata a tuhuma da laifin faruwar hakan, domin a wasu lokuta ana kashe kuɗaɗen da ya kamata a sayi magani ko kayan aiki ta wata hanyar da bata dace ba.
Ministan kiwon lafiya na ƙasar na son ɗaukar malaman jinya guda 4,000, amma kuma gwamnati ba ta da kuɗin da za ta iya wannan yunƙuri. Namibia dai na cikin ƙasashen da ke samar da likitoci amma kuma ba su aikin yi.
Kaga ƙasa kamar Jamus da ya ƙasa ce da ta ci gaba don tana amfani da fasahohi daban-daban na zamani. Yana da kyau wasu su ƙaru da waɗannan sabbin dabarun. Za su je ne don su koyo dabarun su dawo da sunan Namibia. Ina sane akwai batun maganar ɗaukar fasihan mutane daga Afirka zuwa ƙetare, to amma hakan fa bai shafi Namibia ba.
A nan malaman jinyar na jiran a fito da sakamakon jaraba ɗaukar aikin da suka yi.
Mun yanke shawarar ɗaukar dukkan ku aiki.
Na yi matuƙar farin ciki, ba zan iya bayyana irin murnar da nake ciki a halin yanzu ba, amma gaskiya ina murna.
A yanzu dukkaninsu sun samu aikin, abin da ya rage musu kawai shine su ci jarabawa Jamusanci da za a yi musu nan gaba. Daga nan a watan Afrilu sai su kama hanyarsu zuwa birnin Düsseldorf na nan ƙasar Jamus.